Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zanen kaddara ta babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Maude da ya shigo gidan da niyyar tambayar ta me ya faru ya ji komi, don haka ya juya ya bace daga gidan. Ya sa aka kira mishi Abida, ɗauke kai yayi ya sa ile zane mishi su ciki da wajen su, sannan ya kore su. Anum ta yi kuka ta yi rikicin ƙarshe ma ta yi alƙawarin ba ta kuma kula Maude. Tun yamma take kuka da rikici har ƙarfe 8 na dare. Ko da malam ya dawo ya ga yayinta maza a gidan sun zo gaida su malam, amma bata fito ba. Ummansa ina kyautar Allah take? Ijiye mishi ruwan wanke hannu tai tare da zuba mishi ruwan butar silba yana wanke hannun shi. Ina tambayar ki baki kula ni ba. Shiru tayi sannan ta kuma zuba mishi ruwan sannan ta ce mishi tana ɗakin maman Aminu. Ban san me ya faru ba, ta dawo ɗazun tana kuka wai yarinyar nan Abida ta yi mata sharri. Na san halin Anu. Akwai gafiya da taurin kai, amma kuma yanayin da suka yi magana ne ya bani tsoro na ki magana. Domin ta zo da wani zantuttuka masu girma wanda ya dace a ce manya sun shiga magana. Amma aka yi baris da shi zai iya dawowa babban al'amari. Nana Khadija ya kwala mata kira. Fitowa ce tana matsar kwalla alamun har yanzu bata daina jin haushin abin da Abida ta yi mata ba. Cogewa ta yi daga bakin ƙofar ɗakinsa tana jan majina. Tsabar sakalci sai ka rantse da Allah bata fi shekara 7 ba. Dan yadda take jan majinar abin a mata duka ne. Gashi fuskar ta yayi jawur sannan idanuwanta ya kumbura sakamakon kukan da ta yi. A taƙaice dai Anum sharrin da aka mata ne yake ta ya kushinta, ta rasa inda za ta fada a ɗaukar mata mataki. Zauna, na san baki ci komi ba ko uwar kuka. Zama ta yi tare da kallon shi ta ce mishi baba malam bana jin yunwa, me kuka ba ta taci. Kallon ta umma ta yi sannan ta maida duban ta ga malam ta ce mishi ai ba ta cin tuwo. Saka hannun shi yayi a dokin ƙofar shi ya ciro mata soyayyar doya da kwai sai cinyar kaza da hakarkari. A hankali ta buɗe tare da kallon shi sai ga kwalla shar shar. Cire hannun shi ya cikin tuwon ya ce mata me ya faru? A hankali take gaya mashi abin da ya faru tana rusa kuka kamar ana yankar namar jikinta. Ba ce komai ba, haka kuma ya hana yaran shi magana da matar ya ce sha'anin yara sai ana kai zuciya nesa domin za su ci gaba da faɗa da junarsu. Ƙarshe kuma mun iyaye idan ba mu yi haƙuri ba sai mu nuna wa duniya cewa an taɓa namu ne. Ɗazun ina shigowa malam Maude ya same ni da abin da ya faru bai ji daɗin shi ba, amma na nuna mishi babu komai yarinta ke damun su, amma shi ma ya ɗauki matakin zana yaran. Don haka komai ya wuce, ku ci gaba da abin da kuke da ko ba na son ki fara fuskantar matsalar anguwan nan da ke. Kin yi karama da fuskantar matsalar cikin anguwan nan. Don haka kar na kuma jin kin yi faɗa da wani a cikin makarantar ku, kin ji ko? Haka yi ta mata nasiha tare da janta ta hira tana gama a ka'idar gidan dole za ta koma cikin ɗakinta. Ta kwanta bayan ta yi alwala akan idanuwan Umma don sun santa ba son sallah take yi ba. Don haka tana sallar isha'i ta kwanta ko buɗe jakarta ba ta yi ta makaranta. Don ranta ya gama ɓaci, fushi take da kowa ma. Bayan ta shiga ɗaki ne maman Aminu ta ce, gobe zan je na samu Adama, ni ba na son wannan abin, gabaki ɗaya yarinya ta fita hayyacinta. Kallon ta malam yayi sannan ya ce mata da kin bar zancen nan domin ai na gaya miki Maude ya ɗauki matakin da ya dace. Amma ina ganin kawai a hana ta tsabga da yaran, in ji Aminu. Ni ma na fi tunanin haka domin ita ɗaya zozon nan ba ta da natsuwa ina idan ba za ka faɗa alkhairi ba to ka yi shiru, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana. Shirya Abubakar ya yi ba iya ce mishi ba komi domin matuƙar umma tana guri ba za ka taɓa cin namar wani ba. Haka suka gama hirarsu suka masa sallama. Washe gari Yusuf da Ahmad tare da Muttaka sai Abdulhakim suka shigo gidan. Yusuf yana zaune da iyalin shi a bayan Bilkeshina, Ahmad kuma yana Ibrahim Bako, Abdulhakim kuma yana Jahun tare da nashi iyalin. Muttaka kuma yana sabon layi. Dukansu Allah ya albarkaci rayuwarsu da rufin asiri, musamman matan mazajensu ba ƙananun masu kuɗi ba ne. Su ma suna shiga gidan suka fahimci autar nasu an taɓa ta, domin daga yanayin yadda ta gaishe su haka ya fahimtar da su. Ko da aka kawo mata ti da biredi daga shagon Maude, kicin ɗin kofin ta yi tare da dakawar Rilwanu tsawa. Ka ce mishi ba na son ti ɗin, kar ya kuma kawo mun. Ta gaya mishi tana masifa. Ɗaukar kofin Umma ta yi tare da dungura goshinta, yar nema ta sake kuka kamar an cika mata mashi. Ki yi kukan jini ma, wallahi kika sake raina ya ɓaci sai na zane ki.
Yar nema babu wanda yake iskanci da kike yi a cikin gidan nan. Idan an yi miki magana ki ɓara baki kamar tsohon zani. Ke har kin isa ki daka wa yayan ki tsawa? Ɗauki kofin ki kai mishi ko na shiga jikin Umman su. Malam ya kira sunanta. Dakata malam, babu ruwanka da fadar da nake wa Anam. Ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so naka duniya ta ƙi shi. Ban ga amfanin soyayyar da kuke gwadawa Anam ba. Matukar ba za a tsawatar mata ba. Yarinya ta san ƙarshe sai abin da ta ga dama take yi. Ita yar gidan uban waye da za tana taka kowa? To wallahi matakar baka dakatar da wannan abun ba, tabbas wata rana sai ka yi da na sani, kuma lokacin baka da yadda za ka yi domin lokaci ya ƙure muku. Sannan ta koma kan Anam ta balbale ta da faɗa. Haka yasa ta ɗaukar kayan ta fita waje, tana zuwa shafin shi ta dangwara mishi, ta juya tare da barin shagon. Fushi sosai take da shi, shi ma a ɓangaren shi gani yake yi kamar yayi mata wani katon laifi. Dan haka sai ya damu, gashi mutane da yawa na gaya mishi ai santa yake. Dariya kawai yake domin ko ya fi yarda da cewa shakuwa ce. Yau da gobe bai bar komai ba. Su Zuzu sun fita hanyar Anum suka kuma raba ta da duk wata kawarsu na shashin su. Haka ya ba ta haushi, ta kuma cakuma Zuzu da dambe. Da kyar aka ƙwace ta. Ƙarshe Malam ya rariya ya kori Anum a makarantar tunda ta shigo tana rusa ihu. Umma ta zuba mata ido tuni ta hidiye kuka domin ta kai duk gidan babu wanda Anum take shakka kamar Umma, domin zane ta tai kamar yadda za ta zana Rulwano. Sanadin haka sai da maman Amina ta yi fushi sosai. Haka bai damu Umma ba domin ita irin mutanen nan ne masu ra'ayin kansu. Ganin yadda Umma ta zane ta, malam bai magana ba, yayin ta ma yaran Umma su ma fushi suka yi don suna ganin kamar Umma tana tsawala mata. Yan ɗakin su ma haka suka yi ta fushi. Umma ta haɗa su ta ci ubansu a karo na farko da ta yi faɗa kata-kata akan Anum, inda take cewa wanda ba zai taya ni na lankwasa Anum ba kar na kuma ganin sawun shi a cikin gidan nan tunda ba ku ƙaunarta. Duk gani suke Umma ta cika faɗa da takurawa Anum. Ai su lokacin su ba ta takura su ba. Idan Rulwani ya ga suna jajanta a batun ya musu magana ca suke mashi, don haka ya daina magana akan Anum. Da kyar da su goshi suka shirya da mai shayi, shi ma kuma ba wai ya koma mata kamar da ba ne, domin Umma da kanta ta yi mashi magana ta ce ba ta son wannan abin da yake wa Anum, ba zargin shi take yi ba, amma kuma ba ta son yana zakewa da yawa akan Anum, domin kuwa haka zai sanya ana ƙananan maganganu. Tun daga lokacin sai ya watsar da batun Anum ya kama shagon shayinsa. Wani irin yanayi yake ji akan yarinyar da ko tafasa ba ta yi ba. A duk lokacin da ya kalle ta cikin yunifom sai ya ji baki ɗaya komai ya kwance mashi. To me aka miki kike zinduma mana ihu? Umma ta tambaye ta. An kore ni ne a Islamiya ne. Kallon ta Umma ta yi baki buɗe bata ce koyin ba, ta sabi hijab ɗinta suka nufi Islamiya. A nan suka tarar da malam yana sauraron malamin ajin su Anum yana mishi bayanin abin da Zuzu suke yi. Duk sai kunya ya kama shi ganin Umma. Ya shiga bata haƙuri sannan ya ce Anum ta shiga cikin kilas, su kuma su Zuzu da Beauty aka canza musu aji. Wannan abin ya kuma ƙara rura wutar ƙiyayyar Anum a zuciyar Abida. Amma da yake ta ga Beauty tsoron ya shige ta sai ta ijiye a ranta. Matukar tana numfashi sai ta sanya duniya ta guji Anum, yadda kowa nata sai ya tsane ta. Wannan shine alwashin Zuzu. Koranta da aka yi a Islamiyya ya sanya malam ya yi mata faɗa a karon farko a rayuwarta. Ranar kwana tai tana jin zuciya kasancewar maman Aminu ita ce ta girki. Umma na jin ta tana ajiyar zuciya duk sai ta damu. Ta san halin Khadija, kafiyar bala'i ce da ita. Don haka ta zo ta ɗauke ta zuwa cikin ɗakin ta ta kwantar tare da lulluɓe ta tana mata nasiha. A hankali rayuwa take tafiya, shekaran ta 11 ta gama primary school, aka saka ta a secondary school. Anum tana da ƙoƙari tana kuma mai da hankali akan karatu. Dan a hadda sun kai izo 30 da yake idan ta dawo wani lokacin Umma ko malam suna ƙara mata. Idan ta ji yunwa kuma za ta zo ƙofar shagon Maude ta zauna tana kallon shi. Ba za ta ce ya bata ba sai dai shi ya haɗa ya bata. Dariya take saka yau ma kamar kullum. Me yasa baki min magana? Murmushi ta yi sannan ta ce mishi ina magana mana, ka san me? Kallon masu sayan shayin shi yayi sannan ya ce mata ki koma cikin gida ki tsaya a window zan miki magana. Daukar alkur'anin ta tai tare da barin shagon shi ta koma jikin window. Dama ƙari za ka min kuma ka san bana jin magana. Umma ta ce ba za ta min ƙari ba. An jima za a karɓi hadda kuma malamin duka yake. Ba shi ba ne maganar da yake son faɗa min. Dago kai ta yi tare da murmushi, dama ya san abin da yake sa ta mishi dariya ko murmushi za ta buƙaci wani abu daga gare shi. Ina jinki. Juyawa ta yi sannan ta kalle shi ta ce dama akwai. Shiru ta yi kanta a ƙasa. Dama me? Ba ki ga ina da masu sayan shayi ba ne? Dama a makarantar mu ne aka ce kowa ya kawo ₦1,000. Kallon ta yi na wani lokaci kafin ya yi breaking silence ɗin da yake tsakaninsu. To shikenan, bayan magariba ki zo ki amsa. Zaro idanu waje ta yi tana girgiza kanta ta ce mashi.
Ba na son dan Umma ba ta son na fito, idan na fito zane ni za ta yi. Kaga ko aikan dare ba na zuwa. Murmushi a karo na babu adadi idan ya fahimta Umma tana ƙoƙarin tankwara Anum, amma matsalar shi ne mamanta. Saka hannu ya a cikin aljihun rigar ya ciro kuɗin ya miƙa mata. Murmushi ta yi sannan ta ce mishi, na gode sosai, don Allah kar ka gaya wa kowa ka bani kuɗin kaji. Numfashi ya sauke mai nauyi sannan ya ce mata, me yasa baki son na faɗa? La zane ni Umma za ta yi, za ta ce na zama yar iska. Ke kuma baki son zama yar iska ko? Ya jefa mata tambayar. Eh, ai ka gani yarinya ce bana hira, to ta ce duk macen da take karɓar kuɗi a hannun maza yar iska ce, ta faɗa a natse. To ai ni da ke abokai ne ko, babu batun saurayi da budurwa. Bata rai ta yi, to na ji ke yarinya ce, ni kuma abokinki ne. Yauwa haka yayi, kaga babu wanda zai ce wani abu kan mutum da abokai ne. Shiru yayi tare da zuba mata ido. Dariya ta yi sannan ta ce mashi, kar ka damu, kawai dai mu abokai ne, kuma kar ka bari wani ya ji haka, iya ni da kai ne ai. Shakuwa da yake tsakaninsu daban mamaki yake. Gashi ya hana kowa ya yi mishi magana akan ta, asali ma ƙoƙarin janyo ta yake yi a jikin shi. Khadija, a ina kika samu kuɗin da ke jakarki? Cikin tsoro Umma ta ce, a'a ba na ba ne, na yar ajin mu ce ta bani na ijiye mata idan muka wallahi idan na kuma ganin ki da babban kuɗi haka sai na ci mutuncin ki, kuma ki maida mata da kuɗinta. To Umma ta maida kuɗin cikin jakarta, a ranta tana cewa yau Umma ta san roƙon kuɗin na ai sai ta yanka ni. Ai duk 'yan matan anguwar nan babu wacce bata yi ciki an zubda ba. Kun ga Mandiya har gidan Salamata Dillaliya babu cikin da ba a cire mata ba. Bin maza a cikin 'yar yarinyar nan kamar karya ko na ce akuya, in ji maman Abada. Gefe guda 'yan matan amaren gidan ne zaune, kusa da su kuma Zuzu da Beauty ne zaune sun kasa kunne suna sauraron abin da suke cewa akan kayan mata. Suna sauraron abin da matan aure suke cewa. Maman Tasnim, kin ga wannan da na yi amfani da shi, wallahi baban Jiniyo kamar zai cire min ƙasa na. Ke na ga bala'i ranar yi yake yi yake sakewa sai baki iska yake baki jin komai, sai cewa yake kai yau Hunaiza kin yi ruwan albarka. Ka ji ruwan daɗi da haka kike kullum, ai babu abin da zai hana na baki kyautar kaina. Murmushi mai kayan matan ta yi sannan ta ce musu, ruwan jaraba kenan. Dan ma ba ku son gyara yan nonuwar ku sun zube kamar silifas. Ai yanzu matan sun shiga layin gyara. Dan Allah ku daina wasa da daman ku. Kun ga wannan sunan shi hatsabibiyar matsi. Kika tusa da yamma babu ruwanki da tijarar namiji. Ƙasarki zai koma kamar na matashiyar budurwa. Wannan kuma ba na tsoho wani miyar sai a makota. Yanzu wannan idan na shashi namiji zai gigice, in ji Iyalle. Murmushi yar Sokoto ta yi sannan ta kalli kayan matanta ta ce mata, idan baki yarda ba ijiye min, wallahi wannan na baki garantin shi, idan bai miki ba zan biya miki kuɗin ki, domin har Saudiya kaiwa ake yi idan kika ci shi. Ƙasa ta yi da muryarta sannan ta ce musu, gin zaki ji yana motsi kamar ana miki tafiyar tsutsa. Wani irin ruwan daɗi na fita a cikin shi, namiji na tsomawa yana jin fatan. Dan annabi suka tambaye ta. Wani banzan shewa suka saka tare da tafawa, wallahi zan saya aiko da kuwa iya abin da yake hannuna kenan, ina son harka na ji an daga sawayen nan sama. Haka zai bani damar fahimtar yadda al'amarin yake, in ji Larai. Ni tsoro nake kar na sake na sha wani abu dare namiji ya ce maka ya gaji, in ji Bintu. Ke ga wannan ki wurga mishi a cikin kayan shansa, da kanki zaki bashi la haƙuri ya barki haka. Ni matsalata ina son na tsuke na idan ana shiga da ƙyar, sannan ina son na yi ruwa yadda ɗauko wani gora yar Sokoto ta yi sannan ta ce mata, wannan shine mai kunama. In wannan haɗin kika sha sai kin gane kin sha haɗi wallahi. Duk sai da ta amshi 'yan kuɗaɗen cefanensu sannan ta kuma ba su maganin, sannan suka yi suna yi suna sake manyan kalmomin batsa tare da gaya musu yanzu maza ba su son macen da bata waye ba. Suna son ana yi ana gaya musu kalmar batsa. Don haka bayan tafiyar 'yar Sokoto duk sai da Zuzu ta bi ɗakunan amaran nan ta ɗauki gumba hakin daka da ta tsiyayo tsiminsa ta kai ɗakin Adama ta ɓoye abinta. Tana jin a ranta yau za ta fara jin abin da kowa yake ji. Babu yadda Beauty ba ta yi da ita ta san mata ba, amma fartaki har suka rabu. Bayan wasu lokuta wajen ƙarfe 4:30 yamma ya yi, kowace mata ta yi wanka an fito zaman majalisa suka kafa gulmar Adama, wacce suka tabbatar ba ta nan, domin idan tana nan ita ke gulmar wasu. Don haka yau da ba ta nan gulmar ta ake. Tana zagin yaran wasu, ita ma bata san tana da barayin na uwar tsuntu ba. Ai shiru na yi ina jin ta tana zagin Mandiya, wani irin iskanci ne Zuzu ba ta yi.
Fitowa ta yi sanye da ɗan gajeren wando sai riga wata koɗaɗɗiya bodin hok. Riƙe ƙugunta ta tana kallon su cikin takaici. Asma'u, da yake gulmar ina bin maza, ai mijinki shine abokin yina. Ki tambaye shi idan ƙarya nake mashi. Ku kuma kun zauna kowaccen ku tana naɗa gulmar a gindinta. Kun zauna za ku zagi iyata. To wallahi ban taɓa saka kaina ban aikata ba. Na rantse da Allah zan ba kowa mamaki. Daga haka ta koma ɗakin su. Sun san ta bata da kunya, shi yasa ba su kuma bin ta kanta ba. Ƙarshe kowace ta koma ɗakin ta sakamakon kawo wutar da aka yi, masu kayan kallo suka shige ɗakin su. Masu hira suka kuma buɗe hirar su, zawarawa suka shiga hirar maneman su. Bayan sallar isha'i Zozo ta hidiye maganin na, sannan ta koma ɗakin su ta kwanta. Tana kuma jin wani daɗi a ranta ta sha maganin mata. Don haka tana saka idanu har zuwa lokacin da zai fara aiki a kanta. Ai kuwa ƙarfe 9 na dare ana hira, kasancewar zafi ake ta shiga jiki, wani irin abu gabanta yana ƙaiƙayi. Rike gurin ta yi tare da jin zufa yana karyo mata. Da sauri ta saka ɗan ɓingilin hijab ɗinta ta fita daga gidan. Babu wanda ya yi mata magana domin Adama tana can ana gulmar Ataka da ita. Wajen gidan ta fita ta sami mai rake ya dawo, kasa magana ta yi mishi, ta zauna kusa da shi. Shafa ta yi shiga yi tana kuma narke mishi a jikin shi. Hiɗiya ya wuye sannan ya ja ta suka shige ɗakin shi. A hankali cikin nutsuwa bawan Allah nan ya yi disbajin yar yarinyar nan sakamakon ta sha maganin mata. Sosai ta ci ganiyarta a hannun shi. Da yake shaidaniya ce, ko kuka ba dai damuwa ba ta yi ba. Dan dama an saba mata haka, amma ba a taɓa shiga rayuwarta ba sai yau. Haka ya ɗauki kuɗi da yawa ya bata, sannan ta goge jikinta ta shige cikin gidan. Tana shiga ta ji Adama tana gulmar wata yarinya mai suna Ladida a bayan gidan. Wai ta ganta da wani namiji yana gurgure ta. Murmushi Zozo ta yi tare da kallon 'yan jariran nonuwanta, ta ga yadda suke ƙananu gashi sun taɓo a gurin mai rake, ya sa ta sake murmushi tana tuna abin da 'yar Sokoto ta ce wa amaren nan, wata wutar sai an ɗaga ƙafar ku sama ana cika muku iska za ku fahimci yadda haɗin tabaje yake. Murmushi ta yi sannan ta ce, ai kuwa haɗin ya haɗu. Allah ka shirya mana bayanmu da gabanmu. A ɓangaren Beauty, ana sallar isha'i ta kwaso jiki zuwa gidansu Anum don rabanta da cin abinci har ta manta, saboda kwana 2 ba su da abinci. Musallama ta shiga gidan Anum tana aikin makaranta a tsakar gida. Malam yana kusa da ita, Umma da Mama kowace tana ƙofar ɗakinta. Me kika zo yi gidanmu bayan sharrin da kuka ban bai ishe ku ba sai kun zo gidanmu, in ji Anum. Ayya Anum, ki yi haƙuri wallahi ba da, in ji Beauty. Zo ki fita daga gidanmu, kar ki kuma shigowa domin zan saka a miki a tule. Kyautar Allah, bar ta, babu kyau wulaƙanta mutane, kin ji. Jan hancin ta tai tare da cewa, malam sharri suka man fa, akan me zan yi abota da su? Wallahi da na yi abota da su gwara na tabbatar ba da abokai. Ki fitan mana a gidanmu, ki je can ku yi ta munafuncin ku, ta daka mata tsawa. Make kanta da Umma ta yi sa ta juyawa idanuwanta cike da kwalla. Umma, saboda su aka kore na Islamiyya fa. Ke zo nan. Jikin Beauty a mace ta isa wurin Umma. Umma, dama na zo na bata haƙuri ne, tana faɗar haka tare da wurga idanuwanta akan tuwon shinkafa miyar waken da ya ji kayan miya tare da kifi. Ga tuwon ya sha malmala ya yi kyau sai ɗaukar ido yake yi, duk da kuwa dare ne. An sa wa Anum ce da ta ce za ta ci, amma dan rikici wai ba za ta iya ci ba, sai mamanta ta bata a baki. Shine malam ya wanke hannun shi yake bata tana ci a hankali. Za ki ci tuwon ne? Umma ta wurga mata tambaya. Gyaɗa kai ta yi sannan ta ɗauke kanta daga Anum da take zabga mata harara. Ƙasa ƙasa yake ce mata, mai kwaɗayayya kawai. Ta wani lalle ta da wani childish face. Sai da Umma ta sake mata duka aiko ta miƙe za ta bar wurin. Ko ma ki zauna ko na shiga jikinki. Aiko kukan da take tattalin shi ta sake musu wani irin rikici. Banza da ita Umma ta yi. Ta shiga kicin ta zuba Beauty abincin sannan ta ce, ki kai muku gida. Ta bi yan uwanki su ci. Cike da fara'a take ta godiya. Tana fitowa Anum ta ce mata, sai na gaya wa mutane kina zuwa kwaɗayi gidanmu, kuma sai na miki shegen duka. Dariya maman Aminu ta yi cikin Hausar da take cin zarafin shi ta ce, yaro sabon mutum, banda yarinta ai jin daɗi zaki abokin faɗar ka ya zo gidanku kwaɗayin abinci. Ba kwaɗayi ba ne, buƙatar haka ce ta taso. Maman Aminu, za mu yi abin da ba mu taɓa ba akan Anum fa, domin idan ba za ki tankwara ta ba ki bar ingiza min ita. Gabaki ɗaya ba ku da adalci, kuna shirin mai da yarinyar nan wani abu na daban. To amma dai maman Sadiq, babu halin da yi magana sai ki ce zan bata Anum. Yara nawa gata ya lalata? Shikenan ban isa na yi abin da ya dace da yar autana ba sai a ce zan lalata tarbiyyarta. Ni idan mutum ba zai so 'yata a haka ba ya bar min abuna, ni ina son ta.
Daga haka ta bar tsakar gidan tana ƙananan maganganu. Ran Umma ya yi mugun ɓaci, amma ta share batun. Ta kalli malam cikin fushi ta ce, "Insha Allah ba zan kuma hana ku yi wa Anum gatar da kuke buƙata ba. Allah ya shirya ta." Zai yi magana ta dakatar da shi. Tun daga lokacin maman Aminu take gaya wa Anum, Umma ba ta son farin cikinta, ita ce ke son farin cikinta. Wani abun da maman Aminu bata gane ba, a duniya babu mai dakatar da Anum sai Umma, kuma ita ma Anum tana son Umma sosai. Dan ba abu mai yiwuwa ba ne ba idan uwar ta yi mata abu ta kai ƙararta gurin Umma, ko idan malam ya yi ta faɗa ta shige gurin Umma ta yi ta kuka. Wato akwai shakuwa ne mai ban tausayi a tsakaninsu, wanda duk fushin da Umma za ta yi ba ta iya ɗauke kanta akan Anum. Yanzu za ta yi fushi da ita, zuwa anjima za ta kuma janyo ta jikinta su fara hira. Umma ba ta da matsala da halayyar Anum, matsalar dai iyayen Anum ke ba ta matsala. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.